Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Sumayya Gwaram ta wallafa. Ina fitowa daga motar na zagaya na samu inda babu kowa, na zauna a gefe na ci kuka na sosai domin ba ƙaramin dafa na kalmominsa suka yi ba. Na tuna wai ni ce abin kunya a gare shi, ni ce ba zai iya nuna wa duniya ba a matsayin matarsa, sannan kuma ni ce zan yi masa fyaɗe. Duk inda haushinsa yake na kurkusa ta, ban ji na daina son sa ba. Bai fita a raina can ba, sai dai kuma wata irin jarumta ta shige ni da nake jin zan iya auren Munir. Don haka ban ɓata lokaci ba na zaro waya ta karan farko da na kira Munir da kaina, ya katse ya kira ni, na ɗauka na yi sallama, ya amsa cike da zumuɗi mai yawa. Ranke daɗe, ina fatan dai ba kuskuren kira na kika yi ba ko? Na saki yar dariyar da babu nishaɗi a cikinta na ce, ba kuskure ba ne, kai ɗin na yi niyyar kira ustaz, ba kuma kiran kawai ba ne, zan sanar maka ne ka samu lokaci ka je wajen abbana. Who am I today? Ya faɗa cikin yanayi na farin ciki. Na yi shiru ina sauraron maganganunsa na murna. Na katse shi ta hanyar faɗin zan shiga lakca yanzu. Na katse wayar ina jin dole na tattara na barwa Gudale filin gidan tun bai taso ni a gaba da bala'insa ba. Na san hawayen da ya yi ba zai zuba a banza ba, na sani akwai abin da zai shirya min a gaba. Na kuma sani da gaske ni kawai yake ɗagawa ƙafa, amma ko antin Zaria ma bata tsira ba. Wannan karan kuwa na sani ba zancen sassauci tun da ya faɗa da bakinsa. Washe gari kuwa sai ga Munir da yamma ya je wajen Abba suka tattauna. Kwanaki 3 a tsakani na je gaida shi da sassafe kafin na tafi makaranta. Har na miƙe da nufin tafiya ya tsayar da ni ya ce, na yi binciken sirri akan wannan yaran domin na san ubansa. Duk da dai ba mu'amala muke yi ba, sai dai bayanan da na samu a kansa ba mai daɗi ba ne. Ni ya ce min ya taɓa yin aure, matar ce ta rasu tun ba su yi shekara guda ba. Yanzu kuma na samu bayanan da suke nuna cewa tamkar shi ɗin mai yin auren mutu'a ne, tunda an tabbatar min sau 3 yana aure yana saki. Duk aurarrakin nan kuma akwai rabuwa tsakaninsu, ma'ana yaransa 3 daga uwaye mabambanta. Na dinga jin wani irin tashin hankali na ratsa ni, ashe ustaz kora ne da fatar akuya, ni zai yaudara. Kafin na ce wani abu Abba ya ce, don haka ina sanar da ke ki rabu da shi, shi ɗin ba mijin aure ba ne, maƙaryaci ne kawai mai aure saki. Ki nutsu sosai, Ubangiji zai kawo miki wanda ya fi shi alheri, tunda dai kin kafe ba kya son yaron kirki irin Anas. Na sun koyar da kaina ƙasa ina jin wata irin damuwa na ratsa ni, ba dan komai ba, sai dan yadda babban mutum wanda ya kai shekaru 35 a duniya amma zai iya karkace baki ya shirga ƙarya don kawai ya cimma burinsa. Kai can wannan halayyar tamu, kai can son zuciyarmu da a kullum suke zama sanadin shigar mu cikin kunci. Ko menene ribar da zaka samu idan kai ƙarya don ka zalunci wani? Babu wani abu sai da malmalewar al'amura. Tashi ki je ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ki, amma ina jan hankalinki ki cire shi a ranki. Ba shi da nagartar da za mu ba shi aure. Ubangiji ya yi miki albarka ya baki nagari. Na amsa da amin tare da yin godiya da kuma yi masa fatan inganci a lafiyarsa. Na fita jikina babu ƙwari, ina fita na hango Gudale yana shirin shiga motarsa na ɗauke kaina. Ina jin ko ya ce na zo na shiga ba zan shiga ba, bare na san shi ma ba zai ɗauke ni ba. Haka kwanaki suka shuɗe ba tare da mun sake haɗuwa da Gudale ba. Tsakanin mu sai daga nesa, shi ma ba kasafai ba. A hankali sai na fara hucewa, kewarsa ta fara shiga ta har na fara tunanin yadda za a yi mu shirya. Rannan sai ga Sakina ta zo gida daga asibiti ma take, muka yi ni cikin walwala a dalilin Umma ta je Yola. Matukar kuwa tana nan bana samun fuskar da zan shiga cikin sa ai hira cikin nishadi. Muna zaune a falon Umma muna cin shinkafa da wake da salad, Gudale ya shigo babu sallama. Yana gani na ya haɗe fuska tamkar ya gagawa. Ya zauna kusa da Sakina sosai ya jingina rabin jikinsa a jikinta. Fuskarsa na kan kafaɗarta, wani irin al'amari ne ya kama ni. Shauƙin ƙaunarsa na ɗiba na tamkar irin haka yayi Al'amin yake so na. Kamar su guda shi da Sakina, dukkan Gudale na tabbatar Sakina ta fi shi kyau. Ƴaƴan Umma kyawawan gaske ne matuƙa, sai dai kyawun Sakina ya zarce kwatance, ta fi kowa kyawu na ban mamaki. Duk iya shegensa, ƙaunar da yake yi wa Sakina ba ta ɓoyuwa. Ita ce kawai za ta zage shi kanta tsaye bai rama ba. Sai dai ya gama hargaginsa amma ba zai zage ta ba. Hakanan ita ce zai daina yi wa magana ya dawo ya fara yi mata ko da bata neme shi ba. Da sauri ta ce, na moriki jikinka zafi fa. A shagwabe ya ce, umma na idan na shigo ban ganta ba sai na ji tamkar na yi ta rusa ihu. Sai na je wajen mama nake ɗan samun nutsuwa. Gaskiya zan hana ta yin tafiyar da ta wuce kwanaki 2. Dariya ta ce, sai ka ce mai shan nono, to me za ta yi maka ne wanda ba za ka iya yi wa kanka ba? Komai kake so mama na yi maka. Ga masu aikin abincin Umma, sannan nema komai kace kana so zan yi maka shi ko? Da wata irin murya mai rauni tamkar ba Gudale ba ya ce, a'a Sakina, Ko ba za ta yi min komai ba, na fi jin nutsuwa na shigo na ganta a gidan nan. Ina jin daɗi idan ta ganni ta bar komai ta zo ta tarairaye ni. Sakina ta murmusa ta ce, haka ne, to ka dinga jin maganar ta, ka daina sa ta ɓacin rai kaji. Yana jikinta ya ce, ba na son irin haka Sakina, kin sani, wai duka duka wata nawa kika bani ne? Dariya ta yi ta ce, ai kai ne babba, da shekaru 0 ka girme ni. Ta buɗe jakar hannunta ta miƙo min makullin motar ta tace, Halimatu, ɗauko min wata farar leda, ina zaton akwai maganin malaria a ciki. Na amsa na fice. Ban wani jima ba na dawo ɗauke da ledar na miƙa mata. Ta buɗe ta duba ta fito da wanda ya kamata ya sha. Sai da ta ɓallo masa ta saka ni na buɗe ruwan roba na zubo masa a cup. Amma Fafur ya ƙi sha, ya kafe wai lafiyarsa ƙalau, Umma ce kawai take damunsa. Tsawon lokaci yana jingine a jikinta kafin ya yunƙura ya miƙe yana ɗan tangaɗi. Ina tsaye ya zo wucewa ta kusa da ni, na sassauta murya na ce, sannu yaya Gudale. Babu zato na ji saukar wani irin mari wanda ya katse min ji da gani na na wucin gadi. Na durƙushe saboda kiɗima, na fashe da kuka sosai. A hanzarci Sakina ta iso kusa da mu tana tambayar sa ba sun wannan uban marin da ya zabga min. Bai kula ta ba, illa ya buɗe murya yana faɗin, ashe baki ji kashedin da na yi miki ba, kar ki sake nunawa kin san ni. Yayi hucin ɓacin rai ya numfasa ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika sake yi min magana sai kin ga tashin hankali. Na tsane ki, na tsani ko da jin muryar ki ne. Da ƙyar cikin rawar muryar kuka na ce, na yi nadamar abin da na yi maka, please kar ka yanke zumunci da ni yaya Gudale. Ya ce, tun ranar da kika ci mutunci na kika tozarta ni, tun lokacin na tsane ki. Ina gargaɗin ki ki fita a harkata, idan ba haka ba wallahi za ki kasance cikin matsala. Sakina ce ta yi tsukuri tana nazartar mu, ta kalle ni ta ga na yi laƙwas, hawaye na ban fuskata. Na fahimci ta fi ni jin zafin marin da ya yi min. Ta mayar da kallon ta gare shi ta ce, na moriki, akan me za ka mare ta? Ka san haramun ne dukan fuska ko, musamman ma mace, macen ma kuma baliga. Ya kankance manyan idanunsa ya ce, to ki faɗa mata ta kiyaye ni, na riga da na cire ta a sahun ‘yan uwana. Matuƙar kuwa za ta yi min magana wallahi sai na yi mata ɓarin makauniya, tunda na gane ba ta da kunya kuma ba ta da mutunci. Wai har ni za ta kalli tsabar idona ta ce min ba ni da zatin da cikakken ɗa namiji yake da shi, hakan bai ishe ta ba sai ta danganta ni da cewa wai ni sakarai ne. Sakina ta numfasa ta ce, na moriki, tsakani da Allah bai kamata ka tsananta wannan maganar har haka ba. Ko ni ba zan iya lissafa adadin yadda kake kushe Halimatu ba, za ta yi maka abin arziki amma sai ka gwasale ta, hatta gudiyon da kake kiranta da shi tana amsawa ne kawai, amma babu wanda ya san ma'anarsa. Kai ne ke ce mata kumbusa, ka ce mata sadu bambam, ka kira ta da katuwa ko kuma tuƙeƙiya, har raƙuma fa da sauran sunaye na iya shege kana kiranta da su. Duk da hakan kuma jikinta na rawa take kyautata maka. Ni na san ba haka kawai za ta faɗa maka abin da kace ta faɗa maka ba. A tunzare ya ce, duk ina faɗa mata, shin ni ban girme ta ba? Sannan duk sunayen da nake faɗa ɗin, faɗa mini guda ɗaya wanda bata siffanti da shi ba. Sakina ta ce, to ka sani ko kai ma ka siffanti da abin da ta faɗa ɗin da gaske? Ya sake hassala kuwa ya ce, haba, ai ko makaho ya shafa zai san Ubangiji ya kyautata halittata. Baya ga haka, ta ina kuma na zama sakarai? Sakina ta dubi idansa ta ce, ko ba sakarai ba ne kai kana iya yin ɗabi'un sakarkaro, domin kuwa babu shakka sakarai ne mai ɗabi'ar ɗagawa mace hannu. Ai namijin duniya ba a ganin ƙwanjinsa da sunan duka sai akan ƙato ɗan uwansa, amma ba mace mai rauni ba. Yayi shiru. A dalilin maganar Sakina ta yi kunnen doki da tawa, maganar da na faɗa ta tunzura shi har da kukansa. Jin yayi shiru, cikin muryar kuka na ce, duka na yayi a ranar shi yasa na faɗa masa hakan. Kuma anti, tunda na bashi haƙuri ai sai magana ta wuce ko? Zalina ya ci, amma tuni na yafe masa, har ina yi masa magana saboda na san illar gaba a shari'a. Tausayi na yayi matuƙar kama Sakina, ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda yadda idanunta suka ciko da ƙwalla. A dalilin ta riga ta yi amannar na faɗa komar Gudale. Ta gane na gama mutuwa a kansa, irin sanda babu jan kunnen da zai yi tasiri a kaina. Ta fahimci duk wulakancin da yake min, zuciyata ba ta kullatarsa na tsawon lokaci mai yawa. Ta numfasa ta ce, tunda ta baka haƙuri ai sai ka haƙura, kai ma ka bata haƙuri, maganar ta wuce haka nan, harshe da haƙori ma ana saɓawa. Ya nuna ni da yatsa ya ce, munafukar banza, a gidan uwarwa kika bani haƙuri, ina ce nunawa kika yi kin wuce ki yi hakan ko? Sakina ta yi shiru tana ganin ikon Ubangiji, ta kasa haƙuri ta ce, yanzu ma ai ta baka haƙuri na moriki. Da sauri ya ce, ba na son haka Sakina, ya za a yi yarinya ta yi wa na gaba rashin kunya kuma ki dinga bata kariya, wannan san ba tarbiyya ba ce. Ba gata kike yi mata ba. Na kuma rantse sai ta tuba kafin na dawo da ita cikin jerin dangina. Da sauri nace, shikenan na tuba, Allah ya baka haƙuri. Ya wani ɗauke kai ya ce, ki ci gaba da rashin kunyar idan abin yi ne. Sakina ta kalle shi tace, na moriki, Kai har za ka yi wa wani batun rashin kunya? Tabɗijan, wannan fa shine wanzami baya son jarfa. A zafafe ce, Sakina, ki ci gaba da yi min irin haka, na rantse miki da Allah zan baki mamaki. Yana rufe baki ta ce, ai kullum sababbin mamaki kake shayar da ni Gudale. Ya shige cikin ɗakin Umma yana yin gunaguni yayin da Sakina ta ɗago ni daga durƙusan da na yi ta dinga rarrashi na. Ni kuma tuni na daina jin zogin maran saboda ya yarda za mu ci gaba da mu'amala. Haƙuri ta dinga bani tare da cewa ki daina damuwa da al'amarin na Moriki. Kin sani sarai manyan gidan nan ma ba hutawa suka yi da tsiyarsa ba, ki kame daga kula shi. Na ɗaure fuska sosai na ce, me kike nufi ne maman Nana, zumuncin zaki gille? Ta girgiza kai tare da cewa a'a, wa zai raba zumunci ko kuma shiga cikin rikicin zumunci? Kai tsaye na bata amsa da cewa sai mai sanya kunyata ya kuma tsinci kansa cikin marasa rabar rahama a ranar gobe. Ta zuba min ido tana min wani irin kallo mai tsanani. Ni kuma na waske na yi tamkar ban kula ba. Ta yi wani irin gauran numfashi ta ce, Halimatu, baki dace da fuskantar ƙalubale mai gigitarwa ba, babu wani tasko a gurin ya mace irin rashin samun nutsuwa a gidan aurenta. Yau na gasgata da gaske kina son wannan yaron, sai dai a karo na biyu zan maimaita miki baki dace da shi ba wallahi. Na ɗaure fuska sosai tamkar hadari, ta sassauta cikin rarrashi ta ce, ki yi amfani da iliminki, kar ki bari ki biye wa ƙawar zuciya. Cizon yatsa ne zai biyo bayan hakan Sadiya cikin gajiyawa da maganganunta a tunzare ce, don Allah anti, kin ji Sadiq ya ce yana so na ne? Idan kuma kin fahimci irin jarabtar da aka yi min akan sa ne kike min haka, sai dai na ce miki ba ni da ikon daina san al'amarin da kike ganin aibu ne a wajenki. Da matuƙar mamaki ta ce, wato a ido na ne aibu ko? Ba ja in ja na ce mata eh, domin kuwa ni ban ga makusarsa ba. Shi ba so na yake yi ba, bare ki dinga nuna mini ba kya son mu sake zama abu guda da ku. Na faɗa da rauni sosai, Sakina ta hau tattara kayanta musamman babban ledar kayayyakin sakawarta wanda su ne a ciki. Tunda 'yar kasuwa ce ta sosai, domin mijinta Dubai da China yake fita yana shigowa da kayayyaki daban-daban. Ta kalle ni ta ce, ni kika faɗa wa haka ko? Na ɗauke kaina na ce, to akan me zaki dinga sanyaya min gwiwa? Ta juya ta fita tana faɗin, ki yi haƙuri ba zan sake tsoma miki baki akan wannan matsalar ba. Na yi sakare ina jin rashin daɗin fushin da na gani a fuskarta, amma kuma ba na jin zamba bayanta don na bata haƙuri. Ina zaune shiru tsawon mintuna 3 ina shirin miƙewa, Yaya Sadiq ya fito daga ɗakin Umma. Idansa a ɗan barkice yana ta miƙa, tabbacin barci ne yake shirin kayar da shi. Shuɗin wando ne iya gwiwa a jikinsa. Ya sanya jar t-shirt an rubuta Gudale da babban baki a bayan rigar. Kansa cike da suma baka sadik irin ta Fulanin Yola, ta sha gyara sai sheƙi take yi, sosai yayi kyau abinsa, ƙuruciya da ƙarfi a tare da shi muraratan. Ya zauna a kujerar da take fuskantar wacce nake zaune, ya ɗago muka haɗa ido yana min wani irin kallo mai sanya 'ya'ya mata diriri cewa. Na dinga jin wani irin al'amari na ratsa ni, na dinga kama kaman kunya da ƙyar nace, don Allah na kawo maka abinci ka ci. Ya harare ni sosai tare da cewa, kin taɓa ganin na ci shinkafa da wake da yaji da mai? Da sauri nace, to na yi maka indomi mana. Shiru yayi tamkar ba da shi nake ba, sai da na maimaita har sau uku ya numfasa ya ce, je ki yi min. Amma idan kika daɗe ba zan jira ba. Da sauri na miƙe ina cewa ba zan daɗe ba insha Allah. Ina shiga kicin ɗin Umma na jona ruwa a butar ruwan zafi. Sannan na hau yanka albasa, sai da na yanka da yawa sosai, sannan na jajjaga attaruhu na kunna gas, daidai lokacin butar ta kashe kanta tabbacin ya tafasa. Sai da na soya albasa da attaruhun sama-sama, sannan na zuba ruwan zafin, na zuba indomi ɗin na rufe, na buɗe fridge ina duba ko zan ga wani abu. Ai kuwa na ga wani kwano shaƙe da soyayyen kaji. Da alamu suka nuna pepper chicken ne, da ƙyar na ɓamɓaro na zuba su a kwantena wadda za ta shiga microwave don ɗumamawa. Mintuna kaɗan suka kammala, jikina na rawa na shirya masa a tire tare da ruwan robar da dole shi yake sha, haɗi da lemo tamkar wani mai gida. Na ɗauka da rawar jiki na kai masa, na tarar da shi a kishingiɗe ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana wayar da na tabbatar da mace ce. Na ajiye masa akan side table ɗin da ke kusa da shi, na zauna ina sauraron yadda ya maƙale murya yana magana ƙasa-ƙasa. Tamkar ba Gudale ba, wanda kullum maganarsa a kausashe take. Haka kawai na ji raina ya ɓaci, kishi mai tsananin gaske ya tarnaƙe ni. Babu yanda za a yi kuma na ce masa don me yake yin waya da wata. Na miƙe da nufin bar masa gurin tun ban fara zindima ihu mai gigitarwa ba. Har na je bakin ƙofar barin falon na ji ya buɗe murya sosai ya ce gudiyo. Na juyo a hankali alamun dai shi nake sauraro. Zo ki kwashi abincinki. Ba zan ci ba. Ni za ki zo ki dangwararwa ki yi tafiyarki. Zo ki kwashe mini su. Tun raina bai faka tafasa ba. Na dawo na zauna cike da rawar murya na ce, ka yi haƙuri to. Ki fatattare min su tun ban watso miki su ba. Na fara kuka ina cewa, to ai na baka haƙuri. Ya kafe ni da ido yana kallo na sosai.
Sannan ya numfasa ya ce, "Menene ya sanya ki kuka?" Na sunkuyar da kaina ƙasa ina shashshekar kuka sosai. Ya dinga faɗin, "Ba na son haka, tsakani da Allah ba na so. Me na yi miki, for God's sake?" Ya hau buɗe plate ɗin yana faɗin, "Ɗauko wani cokalin mai yatsu ki taya ni ce, kin ji?" Na girgiza kai alamun ba zan ci ba, ya miƙe yana cewa, "To kwashe su, ni ma ba zan ci ba, tunda ke baki san abin arziki ba." Cikin muryar kuka na ce, "Ɗazun nan fa na gama cin abinci, wallahi na ƙoshi." Ya ce, "Babu ruwana da ƙoshinki," ya faɗa kansa tsaye. Na miƙe na yi kicin na ɗauko cokalin na zauna ina taya shi cin abincin, duk da ba wani ci nake yi ba. Haka ya cinye abincin nan tas, ya sassauta ya ce, "A ɓangaren abinci ba ki da matsala, Gudiyo." Na ɗaure fuska ba tare da na amsa ba, ya kafe ni da ido ya ce, "Ban gane ba." Cike da tabara na ce, "Na gode to." Ya miƙe yana cewa, "Wallahi kin same ni da yawa, ban san dalilin da idan kina wannan kumburar nake jin babu daɗi ba, bayan duk wulakancin da kike yi min. Allah ya bani haƙuri yaya Gudale. Da zaka zauna ka dinga yi wa wata macen ‘yar murya akan kunne na." Yayi shiru amma ya zura min idanu. Ni ma na zuba masa nawa. Tsawon lokaci muna haka, ban sanya aka yi ba, nawa idan ya fara zubar da hawayen da ban san manufarsa ba. Ya koma ya zauna ya ce, "Wai na tambaye ki mana, shin kishi na kike yi ne?" Cikin murya marar amo na ce, "Ba na son ka jajibo wacce za ta raba zumuncin da ke tsakanina da kai ne, musamman idan ta gane ni ɗin ba Sakina bace a wajenka." Ya ce, "Wallahi Gudiyo, wani lokacin sai na ji tamkar kin zarta Sakina a wurina. Idan mun yi faɗa ba na jin daɗi. Idan ba kya gidan nan sai na ji ya min girma. Idan na tuna aure zaki yi nan gaba sai na tsinci kaina cikin faɗuwar gaba mai tsananin gaske." Wani irin daɗi ne ya kama ni, na murmusa na ce, "Fiye da hakan nake ji yaya Sadiq. Kawai ka daina kula kowace mace, ni ma zan daina kula kowane ɗa namiji. Shikenan sai mu daina ɓacin rai da fargaba." Ya sake nutsuwa tamkar ba shi ba ya ce, "To ta yaya? Kin san dai dole zaki yi aure ko? Abba ba za su bar ki ba. Ai dai ka san ba za a yi min auren dole ba ko? Sai na ce musu ba da saurayin da nake so." Kafin ya bani amsa Abba ya shigo falon ya gan mu, muka dinga ƙoƙarin gaishe shi. Ya kalle mu ya ce, "Wai ba Sadiq ba ne ya ce min na yi masa iyaka da Halimatu?" Ya shafa kansa ya ce, "Abba, ai ta yi tuba ta nemi gafara." Ya murmusa ya ce, "Ai na san tsakaninku, shi yasa na ce babu ruwana a shirgin ku." Ya wuce fuskarsa da yalwataccen murmushi, ya numfasa ya ce, "Amma ina son Nusaiba Makole. Ina da hope a kanta, sannan zan faɗa mata ke ce favorite sister na." Na miƙe na hau kwashe plates ɗin na kai su kicin. Na dawo na ɗauki wayata a kusa da shi, na juya na fice. Ina jin sa yana faman ambaton, "Gudiyo, kar ki sake yin wani zunubin. Ni zaki tashi ki bari a wurin nan babu excuse? Na rantse miki idan baki dawo na riga ki tashi ba, ba zan karɓi tubanki ba." Na waske na ki dawowar. Washe gari Juma'a na roƙi iyayena akan zan je na yi weekend a gidan Sakina, saboda na nisanci Gudale, sannan kuma na damu da fushinta domin babu yanda za a yi Sakina ta iya yin nizar ba tare ta neme ni ba, amma gashi har kwana da yini ba ta yi min waya ba, tabbacin na ɓata mata rai sosai. Ilai kuwa domin da na isa gidanta na tarar da mijinta da yaranta duk suna falo. Kasancewar tamkar 'yar gida haka nake a gidan Sakina, haka yasa na bi su falon. Abin mamaki mijinta da 'ya'yanta ne suka dinga mararan ganina. Ita sai ta miƙe ta bar falon. Da kulawa mijinta ya kalle ni ya ce, "Hala kin yi wani gingime mai laifi ko? Domin duk rikicin Sakina ba ta yi da ke, amma na lura fushi take yi da ke mai yawa." Na ɗan yi 'yar dariya na tashi tsaye na ce, "Shiryawa na zo mu yi dama." Na fice ina jin sa yana faɗin, "Zumunci irin na kuma dalla da shi." Na shiga ɗakin ta na tarar ta shirya da alamun ficewa za ta yi ta bar min gidan, duk kuwa da ta kammala aikinta ta dawo gida. Na rungume ta ina cewa, "Afwan ya ukhti." Ta tura ni tana cewa, "Babu abin da zaki faɗa min kuma. Tunda akan gaskiya kika rufe ido kika zage ni." Na ɗago a razana na ce, "Ni ce na zage ki, maman Nana?" Ta ce, "Ban sani ba," ta faɗa a gajarce da alamun fushi. Na mararece na ce, "Ba ƙaryata ki zan yi ba, amma wallahi ban san na zage ki ba. Halima, wata maganar da za a faɗa maka ai tamkar zagi ne, nuna min kika yi, san ki da na moriki ne bana yi. Shin a duniya akwai wacce zan so ya aura sama da ke? Babu wallahi. Sai dai duk da haka gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Wai har ki buɗe baki ki nuna min akwai bambanci a tsakaninki da mu. Ni kuwa na rantse miki da Allah ke da Sadiq ba ku da maraba a wajena." Haka na buɗe baki na dinga bata haƙuri. A dalilin ba ƙaramin hasala ta yi da maganar tawa ba. Da ƙyar ta huce, sai dai ta ce min ba za ta kuma ce min komai akan Gudala ba, ta riga da ta faɗa min gaskiyar magana.
Tunda ta ga ba yarda zan yi ba, to ta sakar min kotar gatari na haɗiya idan zan iya. Haka na dinga bata haƙuri, duk da dai ina nan akan bakana, matuƙar Gudala ya furta mani kalmar da nake fatan jinta a bakinsa, to ko babu shakka ba zan tankwarar da ita ba. Da zarar mun yi aure zan saita abina na mayar da shi irin yadda nake fatan ya zama. Muna cikin haka sai jin muryarsa muka yana cewa suna na ina babarku. Sakina ta fita tana ce masa, kai yanzu antin da zaka ce ne kake min kyashi, ka tsaya a gaban 'ya'yanka kana cewa wai ina babarsu, wace irin magana ce wannan mara daɗi haka? Ya ɗauke kai ya ce, sanni gyambo. Ya kalle ta ya ce, ki ce wannan katuwar yarinyar ta zo nan. Ta galla masa harara ta ce, ni za ka aika? Ka ji kunya wallahi, na rasa irin wannan bibikon da kake yi wa Sadiya. Da alamu dai duk yanda kake jin kanka ɗin nan kake kuma kushe ta, ka riga da kayi saken da ta zame maka tamkar fitila a rayuwarka, idan babu haskenta sai ka kasa sakat, amma da rashin kunya sai ka buɗe baki ka yi ta kushe ta kana wulaƙanta ta, don kawai kaga ita yarinya ce mai son zumunci da ɗinke shi ko. Takaicin Sakina ne ya kama shi ya ce, Allah ya yafe miki haƙƙina da kika ɗauka, amma ina baki shawara ki gaggauta zubar da yawun bakinki. Na tabbatar yanzu a gurɓace yake saboda kin taɓa zuciyar ummanki. Ina jiya miki tsoron fushinta Sakina. Ya faɗa da muryar gargaɗi. Mijin Sakina ne yayi dariya domin Gudala mutuminsa ne, baya gajiya wurin kallon diramarsa. Ya ce, gaskiya Sakina ya kamata ki sakarwa na moriki mara yayi fitsari. A hakan kike son ya dinga ce miki antin? Da sauri yaya Sadiq ya isa gabansa ya mika masa hannu yana cewa, assalamu alaikum. Shi yasa bana ƙaunar na zo gidanka baka nan wallahi. Har zuciyata na san kafi Sakina nufi na alkhairi. Baban Nana ya sake yin dariya ya ce, to ai matsanancin son da take yi maka ne ya sanya ni ma nake taya ta san naka. A fili yaya Sadiq ya ce, ashe dai hatsabibiya ce Sakina, namiji har namiji amma yana yi wa mace fadanci. Ya koma gefe yana cewa, Allah ka dubi gudalan umma, Allah ka ɗora shi akan matarsa. Ubangiji namiji nake son zama a gidana. Yau wani moriki ta yani jaje, ni kaina ina yawan tuhumar kaina akan lamarin Sakina. Ya faɗa cikin iya shege. A hasale Sakina ta ce, ai sai ku yi ta yi. Tsawon lokaci yana tare da baban Nana suna hira har sai da ya shirya ya fita sannan ya dawo wajenmu. Ya kafe akan zuwa yayi ya ɗauke ni mu tafi gida. Sakina kuma ta dage akan babu inda zan tafi tunda kwanaki 2 zan yi, to kuwa babu dalilin da zai sa na tafi har sai ranar Lahadi. Shi ma ya kafe akan mutuwa ce kawai za ta dakatar da shi daga tafiya da ni. So sai rikici ya kaure a tsakanin su tamkar yara ƙananu. Ya kalle ni ya ce, sawunki a likkafa ki zo mu tafi, don wallahi ba za ki kwana ba. Bijirewa ra'ayina yana nufin kin zaɓi Sakina ne a kaina. Yana rufe baki ta ce min, wallahi idan kika bi shi ina rantse miki da girman Ubangiji na yafe masa ke, ba ni ba ke, ba zan yi gaba da ke ba, amma billahi azim babu sauran aminci ko zumunci a tsakaninmu, zaɓi ya rage naki. Na yi suƙuri ina jin ina ma mafarki nake yi, ra'ayin wa zan girmama a tsakaninsu. Na yi imanin ba ni da ‘yar uwar take so na sama da Sakina, ba ni da wacce ta zarce Sakina. Sakina na cikin jerin mutanen da suka ɗaga darajata ta hanyar zame min tamkar shaƙiƙiyata, akan komai tana tsaya min. Har a cikin zuciyata ban cika gane ba cikin mu ɗaya ba. Hasali ma saboda soyayya take min ne ya sanya umma bata cika sakar mata fuska tamkar sauran 'ya'yanta ba. Hakan kuma bai sa ta fasa jana a jikinta ba. Ita take kulawa da dukkan suturuna domin mafi yawan tsadaddun dogayen rigunan da nake ta'ammali da su ita ce. Hakanan duk wani gayin da zan yi ita ce. Tunda ita akwai saka sutura ta garari, don haka kusan tare take yi mana sayayya ba wai kwance take bani ba. Wani lokacin kuma haka za ta tisa Abba, Baba ko ya Abdullah a gaba, za ta karɓi kuɗaɗe a hannunsu don kawai ta dinga saya min suturu na alfarma, banda wanda take yi da aljihunta. Shi yasa nake ɗaukar ido a wajen mutane, a wajen Gudala ne kawai nake shan kushe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.